هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم يا مسلمين. Yau 11 ga watan Ramadana ko? Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1442, wanda ya daidai da 23 ga watan 4 miladiya shekara ta 2021. Muna cikin suratul Isra, na jin kwana aya ta 39, an ta aya ta 40. 30 da nawa? Da shida? To shi kenan, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقف ما ليس لك به علم.
Mun yi wannan.
ولا تمش في الأرض مرحا.
Yawwa.
إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا.
Yawwa. Wannan aya da take ci suratul Isra'i ta 37 tana magana ne akan nau'in waɗansu mutane wadda Allah yake ƙinsu, yake ƙyamansu. Su wane ne? Almutakabbiruna, masu girman kai da alfahari da nuna isa. Su ne Allah ke magana da su a nan, bai magana da kowa sai su. Allah ya nuna cewa duk da girman kansu, to gajiyayyu ne, sun kasa kowa. Mai girman kai kamar mutum ya ƙwaloluwan gidan sama, ko ƙwaloluwan dogon dutse, ko ƙwaloluwan bishiya mai tsayi. In dutse ne na can sama, ga mutane a gindin dutsen. In gidan sama ne mai hawa 100, yana can sama, ga mutane, sauran mutane a ƙarƙashin hawa sama ɗin. Daga can in ya kallo su, ya ke ganin su ɗan ƙanana. Tun ma sun suka kai ya suke ganin sa ɗan ƙarami. Wadda haka nan mai girman kai, ka sani yadda kake kallon mutane haka suke kallon ka. Usman, ɗan rage kaɗan. Kallon da kake mutane, kallon walaƙanci, kallon reni, wallahi su ma haka suke maka. Amma ɗan adam in ka mutunta shi sai ya mutunta ka. Wannan shine gaskiyar magana. In ka mutunta mutum sai ya mutunta ka. In ka walakanta shi sai walakanta su. An gane wani ba ruwansa da ikonka ko wadatanka ko sarautanka. Da haka Allah ce, wa laqad karramna bani adama. Allah ce mun mutunta ɗan adam, mun ba shi karamci, mun ba shi ɗaukaka. To duk wanda ya ce zai walakanta ɗan adam, ya yi aikin banza, ba zai iya ba. An gane wannan? Shine Allah ya ce, wala tamshi fil ardi maraha. Kar ka tafi a ban ƙasa kana taƙama, kana ji da kai, tatabakhar. Kar ka yadda kai haka. Ɗan rage kaɗan, yawwa, ƙara kaɗan, ƙara rage. Har yanzu yana echo. Yawwa, yayi haka, ina jin yayi. A ƙara ragewa. Na'am, ina jin yanzu ya bar echo ko? Yayi? To ba shaka. Wala tamshi fil ardi maraha. Kar ka tafi kana takama, kana busa hanci, kana buɗe hannu, kana nuna kai wani ne. A'a, ga gajiyawan kan ji Allah. Har yanzu yayi yawa fa Usman, ɗan ƙara ragewa kaɗan. Har yanzu yana ɗan yawa. Na'am, ya ka rage kuma ya tafi ai gaba ɗaya. Kaɗan ƙara kaɗan. Yawwa, ina ga haka yayi ko? To ba shaka. Allah ya ce kar ka tafi kana takama da ban ƙasa a ban ƙasa. In ko ba haka ba, to ka sani ga wani abu wadda yake nuna ƙasƙanci gare ka da gazawa gare ka. Allah ya ce innaka lan takhriqal arda. Duk girman kanka, duk nuna isanka, baka isa in kana tafiya ƙasa in ka taka ta ka keta ta ba. Ko kai akwai mai taka ƙasa ya keta ta?
No.
Ya nuna kai ba kowa bane. Walan tablugal jibala dula, kuma duk tsayin ka ba za ka kai dutse ba. To.
A gano ɗan adam gajiyayye ne. Don haka ne farkon ka ƙasa, ƙarshen ka ƙasa, me na ji da kai, me na nuna isa? Da babu kai aka samar da kai, za a zo a ɓatar da kai, a kuma sake tsoro da kai. Kullum kai kana cikin abin tausayi ne. Wallahi duk wanda ke ban ƙasan nan, ko mai mulki ko marar mulki, ko talaka ko mai kuɗi, wallahi inda mutum ne abin tausayi ne. Akwai ranar da a ji tausayinsa, Allah kalar da zai mutu, ya ga numfashi ɗin nan da yake sha yana ƙoƙari ya ɗauke, kuma duk duniya nan ba mai dawo maka da shi oxygen, babu shi, ko matarka ko ɗanka ko babu. In abu ya kai kawo likita ma ya zuwa maka idanu. To kaga wanda yake da wannan siffa shine dai nuna isa, ya nuna jin kai. Ciyon kai kawai yau aka jarabe ka ji kamar ana zunguran kanka, magana ya kare, an gama da kai. Kuma duk abun duniya nan kuɗinka ne aka ce sai ka bar a baka lafiya, wala da ka ba da su. Haka nan mu gode ma Allah, mu daina girman kai, mu ba komai ba ne. Walan tablugal jibala dole, Allah ce duk abun ka ba za ka yi dutse tsayi ba, ba za ka iya keta kasa in ka wuce ba a ce wani ya wuce ya keta kasa ba, kuma za ka wuce duk gidaje ana ganin ka saboda tsayin ka ba. To kaga kai ba kowa ba ne. Mala'ika ɗaya tak ya ishi duniyan nan. Manzala ce ya ga mala'ika Jibrilu a halittarsa yana da fuka-fuki sama da 500, ya rufe duniya gaba ɗayanta shi kaɗai. To kai mutum fa, ba kama rufe gidanka ba, ba kama rufe anguwanku ba, ba kama rufe garinku ba, balle duniya. To kai waye? Allah ka saka mu ka wai da mu bayan ka mutawadi'una, masu sassautar da kai, wanda suke ɗaukan kansu ba kowa ba. Ibadur Rahman alladhina
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Yawwa, Allah ce wa ibadur Rahman alladhina yamshuna alal ardi haunan wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Allah ce bayinsa na ƙwarai suna da suke tafiya a ƙasa sannu sannu, ba sa nuna isa, sannu sannu, ba su mai da kansu bakin komai ba. Idan jahilai sun musu magana ta jahilci sai su ce salama, a zauna lafiya. To waɗanda wanda suka san wannan suke da wannan, su ba ce musu 'yan ta'adda, a ce masu neman tashin hankali. Mu a wanda muke ce salama, a zauna lafiya. Mun yi nasiha, an ɗauka shikenan, in ba ɗauka ba shikenan, ko ba haka ba ne? Wallahi wannan su ne bayan kai waɗanda Jami'ar Islamiyya ta Madina, ina jin tana da shekara sama da 50 a tarihi nata, a history nata, 61 ko? Kaji 61 a tarihinta. Kasan duk 'yan ƙasashen duniya ke ɗauka, ba ɗan ƙasan da baya nan, ɗan Amerika ne, ɗan Birtaniya ne, Japan ne, China ne, ko ina ne, in dai akwai musulmi to za a ɗauke can ya je karatu. To shekara 61, Dr. Ahmad nan ai shi ya yi BUK. Dr. Ahmad su ne ɗalibanta na farko farko, gashi nan Dr. Ahmad Islamic University ta Madina yi. Dubbai aka yayi. To a tarihinta har zuwa yanzu da nake magana, ba taɓa samun product nata ba, ɗanta da ta yaye ya tada fitinan addini duk duniya ɗaya ba ta samu, saboda tarbiyyar da ake musu, saboda tarbiyyar da ake wa mutane a can. To ni ne dan zama farau, zama daban a jihata, garina, wajen al'umma na, in da fitina a kashe rayuka. Wannan haza buhtanun azim, wannan ƙarya ce. Allah ya ƙarya, su ma sun san ƙarya ne, su ma sun sani, yarfe ne kawai. Allah ya sauwaka. Kullu zalika
كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها.
Yawa, Allah ya ce duk abun nan da aka faɗa, magana ba ilimi, wala ta kafu kenan, an ji ɗaya.
Wala taqtulu auladakum.
Wala taqtulu auladakum, Kar ku kashe 'ya'yanku. An ji?
Wala taqrabu zina.
Wala taqrabu zina. Kar ku kusanci menene? Zina.
Wala taqtulu an-nafs allati
Wala taqtulu an-nafs allati harrama Allah. Kar ku kashe rai da Allah ya haramta. Kar ku ci na dukiyar menene?
Maraya.
Maraya. Haka ne? Allah da ya joro su sai ce dukkan waɗannan munanan aiki ne, dukkansu mummunan aiki ne. To tunda mummunan aiki ne, sai a guje su. Kada mutum ya yi zina, kar ya kashe rai, kar ya ci dukiyar maraya, kar ya alkawari ya saba. Duk waɗannan Allah ce munanan ayyuka ne, kada musulmi ya aikata su. An gane wannan? Tayyib, ci gaba.
ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا.
Nahnu a'lamu.
Yayi gaba. Zalika mimma auha.
Aya ta nawa ne? Aya nawa ɗin ya rabi? Aya ta nawa?
20.
A 29?
20.
39, yawwa. Zalika mimma auha ilayka rabbuka min alhikmati wala taj'al ma Allahi ilahan akhara fatulqa fi jahannama maluman madhura. Aka ce manzo Allah, to waɗannan abubuwan da aka faɗa a baya yana daga cikin abin da aka yi maka wahayi na daga hikimomi. To kar ka yarda ka haɗa wani da Allah. Khitabun lin nabi, khitabun li ummatihi. Idan aka yi addressing ɗin manzo Allah da wani abu, to mu ne aka yi addressing ɗinsa da wannan abu. Kar ka yarda ka haɗa Allah da wani, ka nema ma Allah abokin tarayya, ka nema ma Allah aboki kishiya. Kar ka yi haka. Idan ko ka yi haka, manzo Allah mun san ba zai yi ba. Fatulqa fi jahannama maluman madhura, sai balle a jefa ka cikin watan jahannama kana abun zargi wanda ake nesanta daga rahama, wanda za a halakar. Kenan ya nuna shirka tana sa mutum ya shiga wutan jahannama, shirka tana halakar da mutum. Duk wanda baya son shiga wutan jahannama, to kare ya shirka, domin inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya gafara wanda ya mutu yana shirka, amma in ya tuba a duniya Allah zai karɓa, amma in ya mutu kan ba gafara. Allah tsare mu da nema ma Allah abokin tarayya.
أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا إنكم لتقولون قولا عظيما.
Allah ya ce afa asfakum rabbukum bil banin wattakhadha min al mala'ikati inatha innakum lataquluna qawlan azima. Nan ana kalubalantar mushrikan Makka ne, wani rashin adalci da suka yi. Suka zaba ma kansu ‘ya'ya mata, ai suka zaba ma kansu ‘ya'ya maza, suka dangana su a gare suka ce nasu ne. Allah kuma suka zaba masa mata. To Allah bai da ɗa. Nabi Isa ba ɗan Allah ba ne, Uzairu ba ɗan Allah ba ne, Allah bai da ɗa. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Allah ce aka tambaye su, shin Allah ya zaɓe ku ya ba ku ‘ya'ya maza naku ne, shi kuma ya zaɓi mala'iku ya mai da su mata suka zama ‘ya'yansa? Tir! Sai sa Allah ce innakum lataquluna qawlan azima, kuna faɗan magana babba mai muni, dangana ma Allah ɗa, mai da mala'iku mata. A aqida ahli sunna, me matsayin mala'iku, maza ne ko mata ne? Wa zai gaya mana? A aqida ta ahli sunna wadda gaba ɗaya suke kai, maza ne ko mata ne? Yawwa, elderless, ba maza ba, ba mata ba. Wani abin da ahli sunna kenan suke tafiya, ba maza ba, ba mata ba. Yawwa, ba sa aihuwa, ba sa cin abinci, ba sa sha, ba sa komai, haka Allah ya dace su. Aikinsu kawai bautan Allah. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru, ba sa saban Allah. Manzo Allah ce sama ta yi ƙara kuma ta cancanci ta yi ƙaran, tana kat kat.
Sama ta yi ƙara. Me dalilin ƙaranta? Manzala ya ce babu masaka tsinke a sama, mala'iku ne bayin Allah, daga wanda ya sujjada sai wanda ya ruku'i, kowa yana bautan Allah. Ta cika tab. Kuma ranar tashin kiyama da su sauko gabaki ɗaya su kewaye mutane. Na sama na ɗaya za su kewaye mutane, na sama ta biyu su kewaye na ɗaya, na uku su kewaye na biyu, na huɗu su kewaye na uku, na biyar su kewaye na huɗu, na shida su kewaye na biyar, na bakwai su kewaye na shida. Sai Allah ya ce, ya ma'asharal jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqtaris samawati wal ardi fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultan. Allah ce, ya ku taron mutane da aljanu, in akwai wanda zai iya gudu ya keta wannan filin ya bashi, bayan an tara halitta gaba ki ɗaya, da na farko da na ƙarshe, da mazanmu da matanmu da aljanu, duk Allah ya tara su. Sai Allah ya yi magana ya ce, ku mutanen duniya gabaki ɗaya da mutane da aljanu, in akwai wanda zai iya fita nan ya gudu, to an ba shi dama ya fita.
Allahu Akbar.
Fita ka tafi, ka guje ma hisabi, ka guje ma wuta, gudu. Allah ce la tanfuzuna, ba mai iya wucewa illa bi sultan, sai da hujja. Ka san hujjan? Tauhidi.
Na'am.
Tauhidi. Amma duk mushrikai wuta za su tafi, wuta za su tafi, ba mai wucewa in ji Allah illa bi sultan, sai da hujja, reasons. Shine kuma tauhidi. Awwa, tauhidi. Hakan Allah ce su ce mala'iku mata ne kuma 'ya'yan Allah. Innakum lataquluna qawlan azima, kuna faɗan magana babba mai muni, ku dangana ma Allah da dama, ku dangana masa mata, ko kuma ku zaba ma kanku maza. A'a, wannan shine kismatun diza. Ka san kismatun diza? Rabo na zalunci, rabo na zalunci, selfishness. Ka zaba ma kanka maza, kuma ka mahalicin ka zaba masa mata. Allah ya sauwaka. Ci gaba.
ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا.
Allah ya ce wa laqad sarrafna fi hadha alqur'ani liyazakkaru wa ma yaziduhum illa nufura. Allah ya ce haƙiƙa mun yi bayani filla filla, ɗaya bayan ɗaya, na hukuncin komai a cikin wannan littafi. Liyazakkaru, don mutane su azantu, ai liyatta'izu, don mutane su azantu. Sai dai kash, wa ma yaziduhum illa nufura, ba abin da yake ƙara sai gudu, sai gudu ma gaskiya, sai gudu ma littafin Allah, sai gudu ma shari'a. Amma duk wani bayan da ayi wa ɗan adam ya gamsu, ya yarda da shari'ar Allah, Allah ya ce ya shi a cikin Qur'ani nan bai ɓoye komai ba, ba kuma abin da yake kudundune. Amma duk da haka wa ma yaziduhum illa nufura, ba abin da yake kara mutane sai gudu, suna ta gudu, suna kin shari'a, suna kin hukunce hukuncen Allah. Allah ya sawwaka. Allah kar ka sanya mu cikin masu gudu ma shari'anka. Allah kar ka sa mu cikin masu gudu ma addininka. Yawwa.
قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا.
Gaskiya ne. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaqulun idan labtaga ila zil arshi sabila.
Labtagaw.
Labtagau ila zil arshi sabila. Allah ya ce da kamar yadda mushrikan Makka suke faɗa cewa akwai alloli, suna da Lata, suna da Manata, suna da Hubalu, suna da Uzza, kai ta kai ma kowane Balarabe a gidansa akwai allansa da yake bauta a lokacin. Kai wani ma yakan yi allansa kek ne, ya yi masa sura, in yi ji yunwa ya cinye abunsa, ya cinye allansa. Duk wannan hayaniyan sun yi. To shine Allah yake cewa da kamar yadda kuke faɗa akwai alloli ba Allah ba, to ai shi Allah na gaskiya da an masa juyin mulki. Shine labtagau Da Allah ma aboci arshi da an masa juyin mulki.
ila zil arshi.
Ko da ba masa ba?
An masa.
An masa juyin mulki. Da Allah sun yi faɗa tsakaninsu su ya su, ɗaya kau da ɗaya, ko kuma su ce a he mu raba, kai ka mulki Afirka, ne mulki Asia, wani ce mulki Europe, wani ce mulki Caribbean, wani ce mulki America. Amma ka taɓa gani? Don haka ya nuna Allah nawa ne?
Ɗaya.
Ɗaya ne. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. Komai yana nuna Allah ɗaya ne. Domin da ke cewa qul law kana fihi ma alihatun, da ka tuna?
قل لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا.
Allah ya ce qul law kana fihi ma alihatun illa Allah, da a ce Allah biyu ne, La fasata, da sama da ƙasa sun rubuce, ko ba ka ba ne?
لفسدتا.
Da sun rubuce. Dan wani ya ce ki tsaya, wani kuma ya ce ki sauka, ko ba ka ba ne? Ai wa ma amruhu iza arada shay'an illa an yaqula lahu kun fayakun. In Allah ya ce abu tsaya, ya tsaya. To in akwai wani Allah, idan Allah ya ce sama tsaya, sai kuma ne ce a faɗo. In wani ya ce ƙasa tsaya, sai wani ya ce ki girgiza, earthquake. Amma babu, shi kadai ne, ba mai ja da shi. Shine mai mulkin da baya da tenuwa, mai mulkin da ba a masa ku.
Na'am.
Yau ina Idris Deby? Ina Idris Deby?
Atabi.
Kai, wasu ma suna zargin akwai hannun ɗansa. Ba ku karanta social, ba ku suna zargin akwai hannun ɗansa. Wasu kuma suna ce ma ɗan ya ɗauki fansa ne, don akwai babban ɗansa Ibrahim, ɗan uwan wannan ne, shi da kansa Idris Deby harbe shi saboda ya ga yana son mulki. A zan ko masu mulki su kullum ba abin da suke karewa sai kujerarsu. Za su iya yin kisa a kan mulki, ba su tunanin haɗuwa da Allah. Za su iya yin kisa, komai za su iya yi. Da aka Idris Deby da kansa ya rufe ɗansa Ibrahim Debi, da kansa ya rufe shi, yana ganin yaron da iya masa ku. To yanzu gashi wannan Muhammad Kaka ɗin, Muhammad Kaka gashi nan shine ya hau, ɗan shekara 26 ko da bakwai, 37, yawa 37 shi ya hau. Da huɗu ban mu yau ma akan na Chadi na so na yi, to amma sai sawun giwa ya take na raƙumi, sai sawun giwa ya take na raƙumi. Kwatsam jiya kawai sai aka invite ina, ban kai a cikin satin nan, ban san haka ba ne.
Ana ta shirya makirci.
Ana ta shirya makirci. Wa makaru wa makar Allah.
ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون.
Jayyid. Kaji Allah ya ce sun shirya wa bayan mu makirci, mu ma mun shirya.
Na'am. Wa hum la yash'urun.
Amma ba su sani ba.
Na'am.
Ba su san shirin da muka yi musu ba.
Na'am.
Wa makaru makaran kubara.
ومكروا مكرا كبارا.
Allah ya ce sun yi makirci, makirci babba. Kai, akwai inda ma Allah yake cewa wai in kana makaruhum la tazulu min
وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال.
To. Kun ji? Allah ce kai, waɗannan mutane sun yi makirci ma bayin Allah, sun yi makirci, makirci iyaka, amma mu ma mun yi, wa bi ma'ana mun mayar musu da makircinsu. Ya ce da za a kwatanta makircinsu ta kai ma dutse, komun girmansa sai ya rugurguje. Allah ka Allah ne. In kana makruhum la tazulu minhu aljibal. Komun girman dutse, Allah ya ce makircin da suka ya kai dutsen din ya gurgurje, ya rugurguje, ya faɗi. Allah sauwaka. Mu ba ma shirya makirci ma kowa. Wanda ya shirya mana, Allah mayar masa. Allah, wanda ya shirya mana, Allah mayar masa. Yawwa. Allah ce qul law kana ma'ahu alihatun, da Allah akwai wasu alloli, a ce biyu ne, uku ne, huɗu ne, 10 ne, kamar da suke iddiai, kama ya kulun, kamar da suke iddiai, ai kama yadda un idan labtagau ila zil arshi sabila, da allolin nan kai da su za su yi hada aiki ma su zama ku plotters, su yi shirya masa ku shi a ya kamata mulkin nan da Allah yake zuwa ya isa shekaru biliyoyi, shekaru kaza, a mu ma ba mu mudana. Kamar yadda wani ɗan sarkin ƙauye ya Baban ya tsoba, yana jin ya kai kusan shekara 90. To shi dan wajen shekara kai 30 yana tsammani uban zai mutu, zai mutu, shi ya gada, ya gada. To uba bai mutu, ya ce to ko mulki mu sai ma da yayi kaɗan ƙarisa ma mu taɓa kaki. Dan ƙarisa mu ma mu taɓa. Kaga wannan ya samu dama zai yi menene?
Zai kashe
Zai ku, zai ku. Nawa ne yaya suke yi kansu ku akan mulki? Wannan na Qatar. Wannan ba ku yayi babansa ba ne? Ai ku yayi babansa ya kore da ƙasa. Ku yayi masa. Kai Kisra ma ku ɗansa ya masa. Ku yayi masa. Sai ya ai giyan mulki ka batta kawai, Allah ka tsare mu. Yasa duk wanda yake kaga yake neman mulki bai san mulki ba. Mulki ba abun nema ba ne, fitina ce. Allah, fitina ce. Kowa fa ya zuba maka idanu yana neman haƙƙinsa, da musulmi da wadda ba musulmi ba, har dabba. To ka karɓa kai sakaci, yaya kenan? An ce wanda ya sarauta ya yi mulki ko mutum uku ne, da ka zo lahira a ɗaure tam sanadiyar mulkinka, ko adalcinka sun ce ka ko zaluncinka kai ka wuta, ɗayan biyu ne. To ya ko ɗauri aka zo mutum filin tashin kiyama a ɗaure ya walakanta. Da a duniya ana ranka ya daɗe, Your Excellency, Your Excellency, honorable kaza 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 kaza, su muka su muka sama, duk yau babu su. Baya ma so ya ɗago kai a gan shi a san yayi mulki. Ko ba ka ba ne? Baka ji ƙalar rawi ba? Baka ji ƙalar rawi abin da ya faɗa ba? Ya ce in aka yi tashin kiyama kowa ya haɗu, to Allah zai kirari ma kansa. Ƙarshe ya ce limanil mulkul yau, wa mai mulki, akwai wani sarki? Ya ce lokacin suna tare da Ado Bayero. Sai ya masa kai magana mana, kai magana mana. Sai Ado Bayero ya ce ƙalar rawi ba ma haka da kai ba, ba na so ba.
Allah zai
Eh, ya ce dafa ba wurin wasa ba ne. Allah ya ji kansu, duk sun mutu. Yau ba ƙala rawi ba, Ado Bayero ba, Nasiru Kabara, duk an koma wurin Allah. Kai, mutum abin tausayi ne.
Allah.
Allah, mutum abin tausayi ne. Duniya nan ba komai ba ne. Wanda ya ɗauke ta komai ya yi kuskure. He made a mistake. In dai ka ɗauki duniya a bakin wani abu, a'a, ka yi kuskure. Ka dubi jiya, ka dubi baya, dubi shekarun da suka wuce. A anguwanku kawai dattawa nawa aka rasa a tashinka? Duk ina suke? Sun tafi. Mu ma kwana kaɗan za mu tafi, sai labari kuma. Sai wasu zo su mai. Sai wasu zo su mai, kai ka tafi, ka zama ƙasa, ka ruɓe.
Minha khalaqnakum.
Allah sauwaka.
سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا.
Yawwa, subhanahu wa ta'ala amma yaquluna uluwan kabira, ai amma yaqulul mushrikuna. Allah ya ce tsarki ya tabbata a gare shi, ya ɗaukaka ga barin abin da mushrikan Makka suke nasabta masa, ko abokin tarayya ko ɗa. Allah ya wuce wannan, bayi da abokin tarayya, ba shi da kuma ɗa, shi kaɗai yake a sunansa, a zatinsa, a mulkinsa, a sufansa, shi kaɗai yake, dollin dol, single.
Na'am. قل هو الله أحد.
Yawwa.
الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Kaji ko Suratul Ikhlas?
Na'am.
Manzo Allah ya ce ita wannan sura, Suratul Ikhlas, kul huwallahu ahad kenan, idan an kasa Qur'ani kashi uku to ta ɗauki ɗaya, sauran biyu ne. Saboda me? Tauhidi. Qur'ani yana kira zuwa ga tauhidi, ita kuma duk gaba ɗayanta tauhidi ne. Kul huwallahu ahad, ka ce Allah shi kaɗai ne a komai. Allahu samad, wanda kowa yake bukatansa, ba wanda baya bukatan Allah. Kowa ya ɗauki damuwansa shi yake kaiwa. Lam yalid, bai aihu ba, wa lam yulad, ba haife shi ba, kuma wa lam yakul lahu kufuwan ahad, bai da kini, bai da waziri, bai da mataimaki, shi kadai ne. Amma akwai shugaban ƙasar da bai da mataimaki? Akwai gwamnan da bai da mataimaki? Me yasa ake musu mataimaka? Saboda su iya mutuwa kan mulkin.
Su bari. Allah ba.
Ina.
Tunda ba zai mutu bai na da mataimaki, baya bukatan vice president, baya buƙata, bai buƙata. Chadi din yanzu, a constitution din kasan Chadi, idan shugaba ya mutu, to wadda zai hau mataimakin shugaban kasa, in babu shi, shugaban majalisa. Constitutional ya kai a Chadi. Amma sojoji suka keta wannan, suka ɗora ɗansa Muhammad. Ta kaga an nemi fitina. Wallahi Chadi in aka yi wasa sai ta hargitse, sai ta zama kamar Libya, sai ta kama da wuta. Na farko da kaga yan adawa da suka kashe ubansa ba za su ajiye makaminsu ba, masu makami kenan. Ciki kuma yan siyasa ba za su bari ba. To me kenan? Shugabannin Afirka don munafurci sun ki fito su yi magana su ce lallai fa sojojin Chadi su bi constitution don a zauna lafiya. Amma ƙarshe suna ta ɗan nema murna. Su kan sun san kuma is very very dangerous ce an karya ka'idan constitution. Su sun sa akwai hatsarin abu. Faransa ma, wadda Idris Deby ya zama ɗan barandanta, ya dinga mata aiki shekara shekaru, ta dinga amfani da shi, ta ce ta goyi bayan ɗansa soja da aka naɗa. Amma ba su ne suke ƙaryan demokuraɗiyya ba, ko ba su ba ne? To yanzu ga shi saboda tsabar son zuciya, munafurci, sun gobe yi wancan don su samu damar sake shiga a tada fitina, su rusa ta, su ci gaba da ɗiban resource abin ɗinsu, resource abin minerals ɗin ma'adanansu, su ci gaba da ɗiba kamar yanzu da suke ta ɗiba a Libya ba Gaddafi, a Iraki suke ta ɗiba ba Saddam. Yaransu ne, sai da suka taya, sai da suka sayar. Yasa suke son kowace ƙasa Afirka ta ruguje, a ce ba wani shugaba tsayayye. Yawa, to ta faɗi ga sassa, musamman ƙasan da take da mai. Chadi ba tana da mai ba? Tana da mai, sun samo mai. Haka ba za su bata ta zauna lafiya ba saboda mai, ba za su bata ba. Mai yanzu ya zama fitina. In dai ƙasar ka tana da mai, to turawa ba za su bar ka zauna lafiya ba. Sai sun kunna ma wutan fitina, an yi yaƙin basasa, civil war, ko a tura 'yan ta'adda su hana mutane sakat, a yi ta kidnapping ɗin mutane, a yi ta sace mutane. Yawwa, hankalinku ya can, su kuma suka ɗiban garaɓasa. Allah ya sauwaka. Allah ya ɗaukaka ga barin abin da mushrikai suke faɗa na dangana masa ɗa.
تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا.
Kun ji mai mulki na gaskiya.
Na'am.
Mai mulki na gaskiya, mai sa a yi tilas, mai sa a yi dole.
Na'am.
Mai mulki na gaskiya ya ce tusabbihu lahu samawati sab'u wal ardu wa man fihinna. Ya ce sama da ƙasa da duk wanda suke ciki suna yi wa Allah tasbihi, suna tsarkake shi. Ko ka so ko ka ƙi, dole ka yi wa Allah tasbihi. In ka dinda son ka kai, akwai lada. In ba da son ka ba za ka yi, dole ba lada. Ta ina ne yanzu kake tasbihi? Kafirai ta ina suke tasbihi ma Allah? Ba zai gaya mana. Jayyid, inuwarsu ta inuwa. Inuwan kai ka halice ta? Kana kallo inuwanka za ta yi gabar, ta dawo arewa, ta dawo yamma. Allah take yi wa tasbihi, take masa sujjada. Ka hana ta mana, hana ta, wai ka hana inuwarka. Yasa Allah ya ba da misali a Qur'ani, ya ce inuwan mutane.
أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء يتفيأ ظلاله يتفيأ ظلاله عن اليمين والشمائل سجدا.
Kaji? Allahu akbar.
سجدا لله وهم داخرون.
Kaji? Allah ya ce wa mutanen duniya, ba za ku dubi inuwanku ba ne? Ya tafawwa'u, yana jujjuyawa.
عن اليمين.
Anil yamini Washama'ili.
والشمائل. سجدا لله.
Ya juya ta hagu, ya juya ta dama, sujjadan lillah, yana yi wa Allah sujjada ne. Da haka kaga mai mulkin da ko ka ƙi ko ka so, dole jikinka sai ya masa sujjada. In ka yi da son ka, ka samu lada, ka tafi aljanna. In ka ƙi, jikinka yi ba da son ka ba, ka tafi wuta. To Allah ya ka samu maka sujjada da son mu. Yusabbihu lahu samawati was-sab'u, ya ce saman bakwai da ƙasan bakwai, wa man fihinna, da wanda yake cikin mala'iku da aljanu da kowa yana masa tasbihi. Kai ya ce wa in min shay'in, ai wa ma min shay'in, in min shay'in wa ma min shay'in. Allah ce babu wani abu a duniya, shay'in fa ba ma mutum da aljanna komai ba, ko mai bishiya, teku, kwari, ƙasa, komai, illa yusabbihu bihamdihi, yana tasbihi, yana gode ma Allah. Walakin la tafqahuna tasbiha, sai dai ku mutane ba za ku gane irin yadda suke tasbihi ba. Tsuntsun yana kuka tasbihi yake, amma baka sani ba. Ƙwaron yana kuka tasbihi yake, baka san yadda yake yi ba. Bishiya in tana kadawa tasbihi take, baka san yadda take yi ba. Shi Allah ya san kayansa, ya san kayansa. Innahu kana haliman ghafura. Allah mai yawan haƙuri. Sai yasa idan kai laifi ba ya gaggauta maka hukuma. An mun yi laifi bai saurin kama mu, saboda mai haliman, mai yawan haƙuri, kuma gafuran, mai gafara. Allah ka ƙara haƙuri da mu, Allah ka gafarta mana. Na'am.
وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة، جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا.
Allah ya ce wa idza qara'ata alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Allah ya ce manzo Allah, in kana karanta alqur'ani wa mushrikan Makka, he mu sanya shamaki tsakaninka da su, ba za su fahimta ba, saboda sun zaɓi kafirci ma kansu. Haka abin da manzo Allah yake faɗa, yawancin su ba sa fahimta. Ko karatunmu da muke yanzu, wasu ba sa fahimta saboda son zuciya, ba zai taɓa fahimta ba. Wallahi da yawa ko wasu ba sa fahimtar karatun nan. Shi yanzu duk in ya saurari karatun nan, abin da kunnensa zai ga masa, zai ce duk ashar ne, duk zagin mutane ne, ko ba gaba ne, duk cin mutuncin mutane ne, musamman shugabanni, saboda tsaban son zuciya. Amma idan ka sa karatu ka ji babu zagi. Allah ji kan Malam Jafar. Su bayan Kano suka yi ƙararsa wajen gwamnati cewa ya kututtuma musu ashar, ya zazzage su. Yake nan aka je aka kawo kaset, suka taho da hujjarsu, kaset na zagin da ya yi musu. Shi ma Jafar sai taho da kaset na shehin garin nan, ya je da ke ce ma 'yan izala shegu. Shi kenan aka kawo. Da aka zo wajen kwamiti sai aka ce to yanzu za a bai ma 'yan kwamiti su je su ji na kowa, su tsamo zagin da Jafar ya yi. Su ma tun da Jafar ya zo da kaset, a tsamo zagin da wannan ya yi. Aka bai ma 'yan kwamiti, aka ɗiba musu lokaci, bayan sati ɗaya a dawo. Ana Jafar ya ce da aka dawo, 'yan kwamiti aka tambaye su, kun saurari ƙasar? Suka ce eh, amma ba duka ba. Sun saurari na Malam Jafar, su ba su ji zagi ba, ba su ji zagi ba. Aka ce to na shehi ba? Suka ce ba su samu dama suka saurara ba. Kaga son zuciya da ƙarya ko? Ai sun saurara, sun ji abin da ke ciki, sun ji. Saboda shi babba ne, kaza kaza ne, ba a son a kama shi da laifi. To ai daga nan Zaman ya kare. Son zuciya. Saboda haka mai son zuciya in baya son karatunka, in ya sa ji duk ashar ne. To haka Qur'ani, idan manzo Allah yana karanta sai ji kawai duk zagi ne ciki, amma in ka bi babu zagi. Haka nace wa idza qara'ta alqur'ana, idan karanta mushrikan Makka Qur'ani, ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura, mukan sanya wani shamaki, wani gap tsakanin su da Qur'ani, ba sa fahimta. Abinda Qur'ani yake isarwa daban, abinda su kuma suke riya a zuciyarsu daban. Allah ya sauwaka. Ci gaba. Ci gaba.
Ba gama bane.
A na mun gaba kai, ko kana bacci ne?
وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا. وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا.
Kaga wannan aya tana magana kan mushrikai ne, amma ta yi kama da waɗansu a yau. Ya nuna maka Ƙur'ani littafin Allah ne, da mushrikan Makka take magana, amma kuma ta yi kama da wasu ɗabi'arsu, halinsu. Allah ya ce waje alna ala qulubihim akinnatan ay yafqahuhu wa fi adanihim waqara. Wa iza zakarta rabbaka fil qur'ani wahdahu wallau ala adbarihim nufura. Allah ce mun sanya rufi, shine akinna, mun sanya rufi a zukatan mushrikan Makka, ba sa fahimtar Qur'ani, ba sa fahimta. Wa fi azanihim waqara, a cikin kunnensu akwai kaman dalma ce ta ƙarfi aka sa aka toshe, fahimta ba ta shiga. Yace Allah ya ce idan an ambaci manzon Allah, ambaci Allah, aka ce shi kadai yake, bai da abokin tarayya, gudu suke, isto ne a gude, ba sa so su ji.
Akwai wani
Amma inda Allah yake cewa
wala qad zara'na li jahannama ko?
A wanda yake cewa in an ambaci waninsa izahum yastabshirun.
Yastabshirun. Wa iza zikira alladhina
Wa iza zukira alladhina min duni.
Wa zikira Allah wahdahu shma'at.
Yawa, shine. To. Allah ya ce idan an ambaci Allah shi kadai, ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirati. In an ambaci wasu tare da Allah aka nema masa kishiya, to nan kafiran sai su ji kyama, su ji kyama. Amma wa in yushrak bihi
tu'min.
Yawwa, wa idza zukira alladhina min dunihi idza hum yastabshirun. Amma in aka ce Allah yana da abokin tarayya, ga suna jin daɗi, suna annashuwa. Inda aka ba ci ai waliyan nan ai na kusa da Allah ne, Allah baya abu sai ya shawarce su. Akwai kutubai, akwai autadu, komi yake gudana a duniya a tafin hannunsu, a idansu. Su ne masu ke ba da umarni a madadin Allah. Ya wannan ahali ne, ya gane wannan namu ne.
Ya gane.
Amma kai kenan idan an nema ma Allah abokin tarayya ko wajen mulkinsa ko wajen ikonsa, su ji daɗi. In an kaɗaita shi kaɗai, su ji haushi. To haka mushrikan Makka suke. Wa iza zakarta rabbaka fil qur'ani, aka ce an ka ambaci ikon Allah a cikin Alqur'ani, ya nuna shi wa da shi kadai, wallau ala adbarihim dubura, sai su juya su gudu, ba sa son masu ji, ba sa son su ji, ba sa son ji tauhidi. Allah ya sauka.
نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا.
Allah ya ce nahnu a'lamu bima yastami'una bi iz yastami'una ilayka idh hum najwa idh yaqulu zalimuna in tattabi'una illa rajulan masuhura. Allah ya ce mu muka san irin sauraron da suke yi, mu muka san abin da suke sauraron ka da shi, kai manzon Allah, in karanta Qur'ani. Sauraron sa shi yana da kyau, mummunan sauraro suke, su canja maganarsa.
Allah ce wa idhum najwa, idan ma suna ganawa akan matsalan manzon Allah, to sharri ake kulla masa. Da haka mai tafsiri ma ce ru'asa'u makkata, shugabannin Makka idan suna mitin akan manzon Allah, ba abin da suke kullawa sai sharri. Ya za a iya kama shi? Ya za a iya kashe shi? Ya ce ba su da magana sai wannan.
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا كثيرا من الجن والإنس.
جيد. لهم
لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها.
أولئك
أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون.
Qur'ani kenan. Allah ya ce manzo Allah, idh yamkuru bika alladhina kafaru, ka tuna lokacin da kafirai suke maka makirci akan ko su tunkuɗe ka ka faɗi, ko su fitar da kai daga Makka, aw yaqtulu, ko ma su kashe ka. Daga ji abin da ake kullawa manzon Allah. Sai Allah ya ce to shikenan su yi makircin. Wa yamkuruna wa yamkuru Allah, Allah ya ce suna makirci, mu ma muna mayar musu da makircin su. Wallahu khairul makirin, Allah shine fiyayye wanda ya iya mai da makirci. Kana ƙoƙarin kashe mutum sai ka wayi gari kai babu kai. Ba shi kenan ta gare ba? Kana ƙoƙarin kashe mutum sai ka riga shi. Don ran a hannun wa yake? Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah. Ba wanda zai mutu, ran yana hannun Allah ne. Da ka guje ku yi ta yi. Ku yi ta kullawa. Awa, ku yi ta kullawa. Awa, kuma za ku zo. Kuma za ku zo. In ce lahiran ne. Wanda ya mutu bai yi gaggawa ba, wanda ya saura bai yi jinkiri ba, a kwana a tashi sai ya shiga rami. To kuma me? Yan gwagwarmaya ba a musu barazana da mutuwa, su ma da su san za su mutu. A ce muku muka ma mun yi nisan kwana. Nawa suka mutu a gabanmu? Malam Jafar ba gaban ma kashe shi ba ne? Albani ba gaban ma kashe shi ba ne? Ɗan Shi'a nawa da aka kashe? Nan ma kenan a ƙasanmu. To sai me? Da su da wanda suka kashe shi suna ina? Sokari kaɗan duk kowa dai koma wurin Allah. Na'am.
Malam, wani bincike da aka yi a gidan rediyon Kano.
Wani bincike da aka yi a gidan rediyon Kano.
Shugabannin da suka kama Kalarawi.
Shugabannin suka kama Kalarawi.
Malaman da suka sa aka kama.
Da malaman da suka sa aka kama Kalarawi.
Duk ba sa raye.
Duk ba sa raye. Wallahi haka ne. Ba ɗaya da yake raye. Da shugabannin, da malaman, da masu kamawan, ba ɗaya da yake raye. Kowa an tafi wurin Allah. Da wanda aka kama ɗin duk, da wanda suke ma suke jin daɗin an kama ma sun tafi. Wallahi sun tafi. Ɗauri nawa? 33. To, 33 ana ɗaure shi. To yau ina mai ɗaurin yake? Shi ma yana can yana ɗaure. Amma wutan jahannama. Yana can yana ɗaure. Yana can yana ɗaure. Ka ɗaure, an ɗaure ka. To me amfanin ɗaurin ka? Inda za ka ɗaure kai ma ɗaure ka a wuta. Amma duk wannan magana ka san fasikai ba ta tasiri a gabansu, bai zama musu darasi. Da abin da ake faɗa yana zama darasi, da ba cutar da kowa ba ban ƙasa. Amma ba sa taking lesson, ba sa ɗaukan darasi. Mai rabon ya sha duka sai ya sha. Fiskan da akwai rabon ta sha mari, sai ta sha. Yawwa. Wannan shine. Allah ya ce, "Idh yaqulu zalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura." Allah ya ce, azzaliman shugabanni abin da suke gaya wa na ƙasa da su mabiyan su ke ce, "Ai kuna bin Muhammadu wanda aka sitirce shi ne, ba cikin hankalinsa yake ba. Wanda aka sitirce shi, masahura ne, an masa sihiri, abin da ke bara bai cikin hankalinsa."
To yanzu ka duba manzon Allah, aka ce abin da yake faɗa bai sani ba, bai cikin hankalinsa. To ina ni kuma? Wai ni kuma ba? Who am I? Ni waye kuma? Manzon Allah dai aka ce masa masu bin sa suna bin mutum ne wanda aka masa sihiri, bai san me yake faɗa ba, bai san me yake ba. Kaga suna nuna fa manzon Allah mahaukaci ne. Abin da suke faɗa kenan. To yanzu masu wannan magana ina suke ne kan ne? Sun daɗe a wuta, sun daɗe, sun riga sun sauke kayansu, sun sauke shimfiɗa, sun sauke kolansu a wuta. Wutan jahannama ta zama musu mashimfiɗa yanzu. Sun san makwancinsu kuma sun san makomansu tun kafin ma kiyama sun fara ɗanɗanawa, kamar da manzo Allah ya faɗa. Tun da mutum ya mutu zai fara ɗanɗana makomansa kafin tashin kiyama kuma ya shiga babban azaba ɗin. Allah ka tsare mu. Mun kwana aya ta 47, insha Allah gobe ta 48, a karanta mana tambayoyi.
Assalamu alaikum. Wannan ya tambaya wai mutum ne ya sha ruwa ko ya ci abinci kafin a lokacin buɗe baki. Ya ɗauka lokaci ya yi sai ya sha ruwa, ko kuma ya sahur ya ɗauka lokaci bai yi ba sai har lokacin alfijir ya keto ya ci abinci, me matsayin azuminsa?
Wanda ya sha ruwa ya ɗauka rana ta faɗi, ashe bata faɗi ba, sai ya sake riƙe bakinsa, sai ya bari sai rana ta faɗi tukunna ya sha. Wasu suka ce zai rama ɗaya a madadin wanda ya sha wannan ya ɓaci, wasu suka ce a ba zai rama ba. To duk wannan abin da ya kawo nan saɓani rashin nassun sarih. Kun san nassi akwai sarih akwai gairu sarih. Ba magana take tartibiya daga wajen maza. Manzo Allah abin da ya magana da mantuwa ne. Ce wanda ya ci wanda ya sha da mantuwa ya ci gaba da azuminsa, ya kama bakinsa, Allah ne ya ciyar da shi ya shayar da shi in fa da mantuwa. To amma wannan fa ba mantuwa ba ne, a shi kawai ya ga gari ya yi duhu hakan nan kaman hadiri hadiri, bai duba agogo ba, ya tsammanin rana ta faɗi, bayan ya ci kawai da hadirin ya kawai sai ga rana tarwal a yamma. To wannan ne ake magana, suke ce zai biya wannan ɗayan, wasu ya ce abu zai biya ba, kawai sai kama bakinsa, Allahu a'lam. Na biyu kuma ba wanda ya suhur,
Lokaci alfijir ya keto bai sani.
Alfijir ya keto bai sani ba. Shi ma wanda ya ci gaba da cin abinci bai sani ba, alfijir ya keto sai ya kama bakinsa ya ci gaba da azuminsa. Wasu malamai suka ce shi ma zai rama ɗaya, wasu suka ce ba zai rama ba, matsalan ɗaya ne da wancan. An gane wannan? Kuma abin da ya kawo dukkan rashin nassi ne sarihi, malamai suka yi ijtihadin suke ba da, kowa ke ba da iya fahimtarsa. Na'am.
A wani ma tambaya ce, mutum ne yana da aboki, abokin kuma mai Allah ya masa A wadata.
rasuwa. Wadata arziki.
Shi kuma bai da wadata, amma dai suna abokai ne kud da kud sosai. Yace kuma yakan ba shi kyauta ma hakan nan. Yace to idan kuma ya shiga wata matsala ya tambaye shi ɗaya ya biya masa wata buƙata, zai iya kiran wannan roƙo?
Kun ji tambayar? Wai mutum ne da abokinsa, abokan nan kuma sun shaƙo ƙud da ƙud suke. Shi abokin yana da wadata amma ɗayan matalauci ne bai da wadata. To shi mai wadatan idan wannan abokinsa mara wadatan ya shiga halin ƙaƙa na kayi, sai ya taimaka masa da abin da yake da shi, tunda shi mawadaci ne. Ya ce to idan wata rana shi wadda bai da shi ɗin ya shiga irin wani yanayi na buƙata, sai ya ce ma abokinsa nan taimaka mun da abu kaza. Shin wani za a ƙila na da cikin maroƙa? A'a. Ai yana cikin waɗanda manzo Allah ya ce ya halatta su yi roƙo wanda ya shiga halin ƙaƙa na kai. In dai ka shiga halin ƙaƙa na kai ne, ba son tarawa ba, ba kwaɗayi ba, ba son wuce kwana, in dai dan wata buƙata ne ta dame ka ka roƙe shi, wannan musulunci bai hana ba, bai hana ka roƙa a baka ba. An gane wannan? Ba hana wannan ba. Yawwa, ba hana ba.
Kuma tambayar akwai waɗansu waɗanda ba sa yin sallah sai cikin watan Ramadana. Ce da wannan idan su da batun azumin su da kuma sallar su a wannan wata.
A waɗannan kafirai ne. Wannan ita ce aƙida Ahlus sunna. Akwai gudun dariya, ita ce aƙida Ahlus sunna. Wanda yake ɗauki daidai masalla, radda ya ga dama yayi, radda bai ga dama suka ce a kafiri ne. Dan alfarqul ladhi bainana wa bainahum as-salatu wa man tarakaha faqad sharaka. Bainar rajuli wal kufri wash shirki tarkus salat. Manzo ce bambancin mutum da ya zama mushriki ko kafiri shine bar sallah.
Mutum yana barin sallah ya zama kafiri. An gane wannan? Yawa, da haka wanda ya zaɓi yana canki-canki, wata yayi wata bai, wannan ba musulmi ba ne. Yawa, wannan ba musulmi ba ne. Wani ne gaskiyar magana. Amma waɗansu suna cewa musulmi ne fasiki ne, amma ba Ahlus Sunna gaba ɗaya ba. Wanda ce musulmi ne fasiki ne. Amma gaskiyar magana, wanda baya sallah ba musulmi ba ne, ko yana tsallake. Yawa.
An kuma tambaya, akwai bambancin lada ne ga wanda ya karanta Qur'ani a cikin wato Qur'ani hakan na littafi da wanda kuma ya karanta ta wayarsa, wanda yake da Qur'ani a cikin waya?
A in dai karatun Qur'ani ne, duk karatun Qur'ani ne, duka ɗaya ne. Da ya zamanin manzo Allah babu a littafin, babu a waya din, kawai karantawa ake. Daga baya ne aka yi littafin aka rubuta shi. Saboda haka nan waya za ta iya zama madadin littafi ka karanta. Amma abin da ake jin tsoro kawai shine kada wayan ta zanto akwai kayan batsa da yawa, tsaraici me me wanda kake gani, kuma ka zo kana karatun Qur'ani at the same time a lokacin. An gane wannan? Amma dan ka buɗe Qur'ani da aka tura ta Xender ko ta Bluetooth kana karatu, mana babu laifi a ciki, babu laifi, babu laifi a ciki. Na'am.
Babu mutum lada yake tambaya.
A duk lada ne, inda ya karanta shi da tajwidi da kuma nutsuwa da kuma da tadabburi, insha Allah zai samu ladansa.
Tabbata ciki.
Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sai da daddare, sai da daddare. Amin, amin, amin. Ai ta.